Assalamu alaikum masu kallon mu, muna muku barka da Juma'a yau, muna muku fatan alkhairi. Gashi dai ne mun to muna ɗauke da Alhaji Aminu Mai Anguwa, garkuwan Kudawa, fiya-fiya kashe ƙwari na ɓangaren fans na ƙungiyar Kudu, da kuma tare da ɗan damben nan da kuka sani wanda ake ce ma Zazu Shagon Ɗan Bici a da, wanda ya buga ma ƙungiyar Arewa dambe a baya, yanzu kuma ya dawo ɓangaren Kudu yana buga mata dambe. To duniya tana so ta ji dalilin da ya sa Zazu ka koma ɓangaren Kudu, saboda mutane suna ta raɗe-raɗi cewa faɗa kuka yi da mai gidanka Ɗan Bici. Shine mutane suke so su ji daga bakinka. Me za ka iya ce mutane tsakanin zamanka da kai da mai gidanka da kuma dalilin da ya dawo da kai Kudu? Shine mutane suke so su ji. Zazu, bismillah.
Alaikum. Kallo na ne gaskiya da ba ga tuna da gudu ya da kajin tuni sam ya to ko ne ya to ne ga na ya.
To, Zazu, bari mu ji daga bakin mai gidanka Aminu Mai Anguwa abin da kake so ka bayyana wa mutane 'yan kallo dalilin dawowanka Kudu. Saboda ga ka a gabanka za a gaya ba za a yi ma ƙarya ba. To, Mai Anguwa, bismillah.
Assalamu alaikum. Kamar yadda aka sani dai, suna na Alhaji Aminu Mai Unguwa, garkuwan Kudawa, sarkin yaƙi na Kudawa, kuma fiya-fiya na Kudawan dambe. Alhamdulillahi ala kulli halin, muna ma Allah godiya. Wannan yaro dai da aka ganni da shi ana kiran shi Zazu Shagon Ɗan Bici a da. Daga last week kuma ya zama Shagon Alin Bata Isakka. Wato dalili da ya sa yaron nan ya dawo Kudu shine sun samu rigima can a ɓangaren su na Jamawa, kuma an masa hukunci, ya ga hukunci bai mai ba, ya ga tsarin ya yi ya dawo Kudu. Ya zo ya samu Alai Tanko, daraktan magina, magayakin Bardan Zazzau, Suleja tafi da kwa, shine ciyaman namu. Ya zo ya samu Kwali mai gidan bulo, ya zo ya same ni, ni Alhaji Aminu Mai Unguwa, fiya-fiya na Kudawan dambe. Muka zauna da yaro, muka yi magana da shi tabbatacce, domin mu Kudu tsarkakkiyar ƙungiya ce, ƙungiya ce mai tsari, tsari mu yana da yawa, domin 'yan dambe da yawa sun zo mana, muka ce ba mu karɓar su. Kafin mu karɓa sai mun yi interview da yaro, mun tabbatar da cewa ba wani laifi ya ma abokan hamayyar mu ba, domin abokan hamayyar mu ne a gidan dambe, amma kuma abokan wasan mu ne a filin wasa. So ba zai yiwu ba a ce ya cuta musu mu ya dawo mana, ba za mu karɓe shi ba. Muka tabbatar, muka nemi mai gidan dambe Ali Zuma, muka yi magana da shi, ya ce eh, faɗa ne, amma kuma yaro ya canza ra'ayinsa, zai dawo Kudu. Ba laifi ya masu ba, ba wani abu ba, ba komi ba, ra'ayinsa ne. Muka ce to tunda yana da ra'ayi na dawowa Kudu, mu kuma a shirye muke da mu ɗauke shi 100%, domin mu duk wanda ya ce yana yin mu muna yin sa. Kuma haka kazalika ko ɗan damben mu ne a Kudu ya ce bai yin mu, ba ma yin sa, domin ita soyayya a duniya ake yin ta, lahira kowa ta kanshi yake yi. Wannan shine dalili da ya sa muka karɓi shi Shagon Ɗan Bici a da, ya kuma zama Shagon Alin Bata Isakka a yanzu. Kuma garanti ba shi da matsala da duk wani bajamushe, daga 'yan dambensu har zuwa 'yan kallonsu. Amma kuma mu Kudawa a yanzu, a matsayin shi na yaron mu, da ko ga dama dama ya kama.
Ya kama kowaye.
Kowaye a yanzu dai a iskan nan mai kaɗawa.
Kai ka yarda Zazu?
duk Jamus.
Kai a to fa lokacin ga huwa ya kama tuni yana yi huwaye wallahi.
Yanzu baka cire ba kowa hula a Arewa ba?
Ai ba huwa ɗaure tuni yana yi huwaye.
Saboda haka yaro a 100 yake da duk wanda zai sa a zarensa zai buga damba da shi. Ba Jamawa ba, har da 'ya'yan Gurma da kan manta da ku. Ko da wa da wa a buga. Mu ma da ai ya bige mu, mun bige shi. To yanzu tun da ya dawo cikin mu, to sai dai ya bigi Jamawa kuma ya bigi 'ya'yan Gurmaɗa. Wannan shine dalili, saboda ana ta wai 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 ƙarya ne. So shi yasa na ce bari mu shiga duniya mu gaya ma duniya cewa yaron nan Garanti yana ɓangaren kudu a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Tanko, daraktan magina, magayakin Barran Zazzau, Suleja tafi dakwa. Kuma alfarma Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda ya tsaya da gaskiyarsa, to mu ba za mu ba shi kunya ba, saboda mu kuɗin ce a gabanmu. Mu abin da ya sa muke da tsari a kudu, muna da discipline a yaranmu. In muka ga yaro zai mana reni, za mu saita shi a hanya duk dambansa, saboda ba wani ɗan damba da ke buga damba wanda lokacin da muke kallon damban ma ba a haihai ba. So ba wani iya yi da ɗan damba zai mana. Saboda haka mu kudu muna da tsari, kuma mun yi farin cikin zowar shi, kuma akwai yaƙinin manya-manyan kudawa na Najeriya gaba ɗaya musamman za su zo su ga yaron nan, saboda irin abin alfahari. Ba neman sa muka yi ba, ba wani abu ba, shi da kanshi ya dawo ya ce yana ra'ayinmu. Saboda haka duk wanda ya ce yana ra'ayinka, to mu ma muna ra'ayinsa. Wannan shine babban makatusin da ya sa muka ce to bari mu interview da shi, kuma ya zo ga mu gashi duniya ta gani.
Ai kuwa mun ji wannan jawabin. To Alhaji Aminu, wani irin farin ciki zaka nuna ma masoyanku na kudu saboda jin daɗin wannan yaron ya bar arewa ya dawo kudu? Saboda a baya an taɓa buga gasa na Yahaya Bello, takarar president na ƙasa na Najeriya. Zazu shi ya zo namba na ɗaya lokacin yana ɓangaren kudu, yana ɓangaren arewa. Shi ya zo na ɗaya cikin gasan, har da su biyun ɗan Sama'ila da su autan shagon na Dutsen Mari, su Yalo shagon Tula. Amma a haka yaron nan ya nuna jarumta, ya fito a na ɗaya, ya ci wannan gasan. To wani irin farin ciki ne zaka nuna ga duniya cewa na dawowa yaron nan kudu da kuma goyon baya da za ku bashi a fili, a bayyane da kuma a baɗi?
To wato babban farin cikin shine, na farko dai shi ya zo ya neme mu, kuma da ya neme mu muka karɓe hannu biyu, kuma muka yi bincike iya bincike cewa menene matsalar shi da jamawa. Muka tabbatar cewa faɗa ne suka yi a matsayinsu na yara, kuma aka samu matsala tsakaninsu. Ya ga ba a yi masa adalci ba, ya ce ba zai iya zama tare da su ba, ya zo ya neme mu. So wannan ma abun farin ciki ne. Kannan kuma duk wanda ke buga dambe ko kuma mai kallon dambe, an ce mai Zazu Shagon Ɗan Bici, ya tabbatar sai dai ya sa hassada. Ɗan dambe ne wanda yake ba da jikin shi a buga, kuma yake da nasara a harkar dambe, kuma yake kan lokacin shi a harkar dambe. Babu wanda Zazu zai zo wurin shi, ko ba mu ba ko ɓangaren gurma da za su karɓa, domin shi ɗan dambe gara ma na zuwa a karɓe bare mel mai wayau. Saboda haka mun ma Allah farin ciki. Kuma kamar yadda ka sani, a matsayinmu na masu kishi, za mu gwada ma duniya cewa yaron nan ya zo inda za a karɓe shi hannu biyu. Kuma shi yanzu shi balangada ne, ya gani daga dawowar shi kudu zuwa yanzu, ya ga me aka yi masa, ba a ma yi komi ba, tunda ya daɗe a gidan Ali Zuma. Akwai ajansa wanda in Allah da bai wuce nan da sati 3 in aka jiyo za a yi masa. So saboda haka yana da ƙwaƙƙwaran abubuwa wanda kudawa za su yi mai. Ƙarshe ma dandalin kudawa gaba ɗaya na Najeriya sai sun bayyana a gidan Ali Zuma ɗan Yabo don su tabbatar ma duniya cewa wanda ba su nema ba ya neme su ya dawo, za su zo su ga yara. Saboda haka muna matuƙar alfahari da yaron, kuma muna farin ciki, kuma duk taimako da ake ba da na ɗan dambe za mu shiga mu fita. Kuma muna da buƙatar nasiha da ladabi, duk mun gaya mai irin tsarinmu, domin tsarinmu ba ɗaya ba ne da na jamawa, tsarinmu ba ɗaya ba ne na gurmaɗa, kowa da yadda suke nasu. Mu mun gaya mai ga yadda namu yake, zai iya, ya tabbatar mana zai iya. So ba ma so ka leƙo cikinmu ka zo kuma ka ci amanan mu ka fita. In za ka tsaya ka yi, ka tsaya. In kuma ba za ka tsaya ba, dama ba kiran ka muka yi ba, ka kama hanya. Ya tabbatar da garanti shi tsayawa zai iya buga ma kudu dambe. So mu kuma sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Saboda haka muna farin ciki matuƙa ga duk wani ɗan kallo namu na kudu, hada ma su na jamawan tare da na gurmaɗan, muna masu fatan alkhairi. Yaro da yanzu shi da kanshi a 'yan dambenmu na kudu aka ce a manyan 'yan dambe wa ya kamata ya zama shagon shi, ya yi picking ɗin Alin Bata Isakka. To saboda haka a yanzu Zazu Shagon Alin Bata Isakka bai ɗebe ma duk wani Bajamushe hannu ba, kuma bai ɗebe ma duk wani Bagurmaɗe hannu ba. Ko ga dama dama ya kama.
To yanzu kaman tsakanin shi da mai gidan shi na da a arewa, ɗan Bici kenan.
A wannan akwai halacci.
Yawa.
Akwai halacci saboda ɗan Bici ya riƙe yaran amana. Kuma yaron ko da ya dawo a wurinmu ya tabbatar mana da cewa har gobe yana respecting ɗan Bici. Amma an ka cire man ɗan Bici, ko ga dama dama a Jamus ya kama, ko ga dama dama ya kama, haka ma ɓangaren Gurumada. Eh, ko bashi dan zahin hannun shi ya bashi.
Yanzu kuna nufin bai cire ma kowa hula ɓangaren Gurmaɗa da kudu?
To ka haɗa mana.
Kowa wallahi.
Saboda a kwana biyu mun ga damban shi da ya da abokanan shi manya guda uku na arewa, har yayi nasara ya samu ya buge ɗaya daga ciki, suka yi da guda biyu ba kisa.
To in sun ga dawo akwai fansa su dawo.
Kun ba su goyon baya kenan.
A ba wani abu.
Kuma na wani gari za su zo kuna jiran
Amma wani gari za su zo su zo, kowa duk wanda a zancen kake so, kudu ce fa, kudu ikon Allah ce. Mu ba mu taɓa yin ba a kowane lokaci cikin gwani muke, ba mu rasa gwanaye.
Shikenan, alhamdulillah.